Barista Abba Hikima ya miƙa wa Malam Haruna wanda aka yi wa iyalinsa kisan gilla Naira miliyan 25. Kafin mu ci gaba da wannan labari, kar ku manta idan wannan ne farkon zuwanka, ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Barista Abba Hikima, kamar yadda ya ba da sanarwa a fejinsa cewa yana so a haɗa wa Malam Haruna kuɗi wanda za a ba shi domin rage raɗaɗi da kuma mantar da shi abubuwan da suka faru na kashe masa iyali da aka yi baki ɗaya. A hakan ya yi nasara sosai, domin kuwa an tara wa Malam Haruna kimanin naira miliyan 25 da dubu ɗari biyu da wani abu a cikin akawun ɗin Barista Abba Hikima, inda a yau ranar a jiya Juma'a kenan a Barista Abba Hikima suka je tare da Malam Haruna aka yi masa transfer na wannan kuɗi gaba ɗaya. Muna fata Allah ya cika wa kowa da kowa burin shi. Za mu saka muku bidiyon bayanin da barista ya yi domin ku ji a yadda ta kasance.
Alihi wa sallam. Jama'a, salamu alaikum. Kamar da kuke gani, gani ga Malam Bashir Haruna. Yau 23 ga wannan wata mun zo wannan banki na FCMB domin sauƙi amanar da kuka turo a asusuna na banki wadda kuka tara domin a miƙa wannan bawan Allah. Na yi matuƙar farin ciki, kuma kamar yadda kowa ya sani, lallai wannan bawan Allah ba abin da za a iya mishi da zai warkar da shi ga baki ɗaya, amma lallai abubuwa da aka yi wa jama'a suka yi na nuna kulawa, lallai abu ne wanda zai tallafa wa rayuwar shi sosai. Kuma wannan abu da kuka aika na kuɗi za a iya amfani da su, domin da kuɗi ake yin komai a rayuwa. Kuma in Allah ya yarda, yanzu abin da muka samu a cikin wannan kwanaki guda 4 shine naira miliyan 25 da dubu ɗari biyu da goma sha biyar da ɗari biyu da huɗu da ɗigo bakwai da kwabo 70 shine abin da aka tara. A ka'ida gobe ya kamata a ce mun je mun ba da wannan kuɗi, amma gobe Asabar, kuma ina son sauke wannan nauyi kamar da ne alƙawari kafin sadaka bakwai ko kuma ranar sadaka bakwai. Saboda haka yanzu gashi mun zo, wannan shine slip na transfer. Mun aika mishi zuwa account ɗinsa mai suna Bashir Muhammad Haruna, Bashir Haruna Mahmud. Kuma na zaɓin tura wannan account ɗin zuwa asusunsa domin saboda shi kuka yi wannan contribution. Saboda haka na aika wannan kuɗi zuwa account ɗinsa. Yanzu haka ga tela nan an aika masa kuɗi, kuma kuɗin sai ya shiga cikin account ɗinsa. Muna kuwa da kowa godiya. Kuma abin da zai ba da sha'awa shine wannan kuɗi mutum 7,400 da wurin sittin ne suka aika wannan kuɗi. Mutum 7,460 suka aika wannan kuɗi. Kuma wato mafi girman abin da aka aika bai wuce naira 500,000 ba. Su ne aka aika wanda na iya gani yanzu, ba mamaki abin da ban gani ba, amma bai 500,000 biyar so uku ba. Akwai masu yan dubu ɗaruruwa, 250, 300 da wasu abubuwa kamar haka. Amma mafi yawan abin da aka tura 1,000, 2,000, 500, naira 40, haka. Mutane masu ƙananan ƙarfi har mutum 7,400 sun aika wannan bawan Allah kuɗi. To kaga wannan yana cewa wato lallai dan uwansa ne, dukan yan uwansa ne, mun zama iyalinsa, ya zama iyalinmu. Kuma ya rasa mutum bakwai a rayuwarsa, lallai masu muhimmanci ne ko babu kamar su. Amma ina tabbatar mishi cewa duka al'ummar musulmi da kowa da kowa ma, har wanda ba musulmi ba, wato suna cin wannan abu. Akwai haƙƙi akan na yi godiya akalla kan wasu mutane akalla guda uku zuwa huɗu, wanda bayan babban godiya ta wancan wanda suka yi wannan contribution, akwai Sharfuddin Bature, kusan shi ya karfafe ni sosai sosai a cikin cewa ma a zo a yi wannan, kuma ya fara saka kuɗin sa 500,000. Bayan shi akwai da Dan Bello Galagaranci, shi ma ya aika. Bayan shi akwai Aminu Warkal, shi ma ya aika 500,000. Kusan su ne dubu ɗari biyar biyar guda uku da aka aika, wanda tunda pejin asusun account wurin ya kai wurin ɗari da wurin hamsin saboda yawan mutanen. To yari abin da gani gaskiya kenan. Akwai wanda suka cika da faɗi sunayen su kuma ba za ba, amma har wanda ya aika naira 1 ko naira 40, shi ma muna gode mai daidai da muke gode wanda aika da yawa, domin ba mamaki iya abin da ya aikawa kenan. So an gode wa wannan. Akwai manajan wannan banki mai suna Joyce, ta yi ƙoƙari da kanta ta taso ta zo ta fito da account statement ɗinmu na wannan kwanaki, sannan kuma ta zo hakan counter da kanta ta tsaya aka yi wannan transfer zuwa account Malam Haruna Bashir. Muna gode mata, Allah saka da alkhairi. Akwai yan uwan wannan bawan Allah, zan saka sa a ƙarshe domin su dama aikin su ne wannan suke yi. Amma bayan su akwai Aminu G Town, yayi ƙoƙari sosai, zan shi haɗa mu da mutane wurin guda biyu ko uku wanda suka ba wannan bawan Allah kujera hajji, kamar ita zinariya kenan da Hausa, da kuma mai Ummul Qura, da kuma Muhammad Rauda, duk sun ba shi kujerar umra da hajji. Wannan ma abu ne na godiya, domin kusan abubuwa ne guda bakwai muka zayyana, muka ce da Allah zai sa a samar da wannan abubuwan da an ji daɗi. Kuma cikin hikimar Allah duka abubuwan da muka ba da shawara an samar, an bashi gida, an bashi jari, da abubuwa duka da aka mishi ba sai mun lissafa ba. Allah ya saka kwa alkhairi. Mai girma gwamna da ya je shi ma ya wannan abubuwa, Allah ya saka alkhairi. Duka jama'a da suka yi wannan contribution zuwa yau, Allah ya saka ku alkhairi. Kuma gashi nan kamar da kuke gani, abin da kuma mu na amana mun isar da shi zuwa ga Malam Haruna, salamu alaikum.
To yanzu misali barista, akwai shawarwari ko kuma wasu hanyoyi da za ka bi wurin ganin an kare masa wannan dukiya tasa ba tare da wani abu ya faru da ita wanda zai sa ya ji ba daɗi ba?
To, shawara da zan ba da da shine, ina ba da shawara cewa wannan kuɗi da aka aika cikin account wannan bawan Allah, a bar sa a cikin account ɗinsa. Yanzu daga nan za mu je mu saka account nashi mai zama deactivated. Bayan kuɗi ya shiga ciki, za mu saka lien ko kuma za a yi freezing account ɗin, ya zama cewa ba zai taɓa gaba ɗaya ba. Kuɗin nan a basa account ɗinsa, domin akwai shawarwari masu ganin cewa ko ai kaza ko ai kaza. Ni ina ba da shawarwarin wannan bawan Allah mutum ne mai cikakken hankali. Duk mutumin da za a mai wannan rasuwa ta wannan mutane kuma ya zama cewa ya kai yanzu gashi muna mu'amala da shi yana ba mu ansa ta hankali, to ba ƙaramin jarumi ba ne ba. Kuma ni ya fi mu hankali wannan bawan. Saboda haka da Allah ba mishi kuɗin sa account ɗinsa. Duk abin da ake so ya ba shi shawara, an ba mu shawarwari mai amfani da wannan kuɗi gurin sai mai gida ko sai mai kaza, duk ba mu goyi bayan wannan ba. Abin da yasa, saboda da niyyar da aka aiko kuɗi zuwa account ɗina shine da niyyar in gabatar da su a gare shi. So yanzu na gabatar da su gare shi, kuma yana da haƙƙi da dama yayi abin da yake so da yayi da wannan kuɗi. Amma duk abin da zai yi, in yayi shawarce mu da sauran ƴan uwa da sauransu, kaga ababin shawara sai a ba shawara kuma abin da ake ganin cewa ya kamata. Wato a cikin wannan kuɗi miliyan 25 da dubu ɗari biyu, a kimanin miliyan 3 da dubu ɗari huɗu, akwai Malam Zunnurain ya zo ofis ɗina ba babu juma'a, injiniya, shi ma yayi wani abu makamancin wanda muka yi, kuma jama'a suka tura mai wannan amana shi ma account ɗinsa miliyan 3 da dubu ɗari huɗu. To da safen nan shi ma ya turo min ita, shine kuɗi ya kama naira miliyan 25. Ni abin da aka aika account ɗina kai tsaye shine miliyan 21 da dubu ɗari bakwai da wani abu. Da ya turo uku da ɗari hudunsa shine kama miliyan 25, wanda kuma shine abin da muka aika zuwa account ɗinsa. Ya yi hidima ba aikan kanuwa ba, ba iya mata kuɗi ba, da shawarwari da abubuwa da dama wanda Allah da a gaba za mu bayyana abubuwan da shi Malam Usman Zunnurain ne shi ma Allah ya mai da alkhairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah wanda bai da farko ba shi da ƙarshe. Ina gode wa Allah bisa tarin ni'imomi da ya mana. Kuma ina gode wa al'umma kamar yadda na gode a baya, tun daga kan ƙananan yara, manya, a duk inda suke a faɗin duniya. Ina gode wa waɗanda suka tausaya mana, suka jajanta mana. Ina gode waɗanda suka kawo wani abu daga cikin abin da Allah ya hore musu, suka tattara wannan dukiya mai yawa suka ba mu. Ina gode wa jagorori a ƙasa a duk inda suke, da sarakuna da masarauta da jami'an tsaro. Ina gode wa maza, ina gode wa mata bisa tarin jajanta mana da suka yi kan abubuwan da Allah ya jarabce mu da shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka da mafi alkhairin abin da yake gurin shi. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya kawo mana ƙara haɗa kan al'umma musulmi. Allah ya kawo ƙara gyara mana ƙasar mu. Duk abin da yake kawo mana zagon ƙasa da barazana ta tsaro a ƙasa, Allah ya magance mana. Allah ya kinsa shugabanninmu adalci da basira yadda ya san ka tafiyar da al'umma cikin tausasawa. Allah kuma ya sa mu gama lafiya. Allah ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A madadin wannan zuri'a da kuma ɗan uwa da abokan arziki na wannan ɗan uwa namu da wannan ibtila'i ya same shi, wato Malam Haruna Bashir, wato ko shakka babu muna miƙa godiya ta musamman da ɗan uwa, musamman jagora Barista Abba Hikima Fage da ɗan uwansa Malam Zunnurai, wanda suka yi ta faɗi tashi, wanda suka yi ta faɗi tashi akan al'amarin wannan bawan Allah, da kuma Fauziya T. Suleiman, wanda suka yi ƙoƙari babu dare babu rana, da ƴan uwa da suka yi ta sa abubuwa na gudunmawa iri-iri. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda barista ya sanar da mu, waɗansu ma sun sa gudunmawar amma ba a so a san ko su suwaye, amma Allah ya san su. To muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ya fi mu yaba, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Kuma waɗanda suka yi wannan ƙoƙari, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Mai girma gwamnan jihar Kano, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Manya-manyan iyaye waɗanda suka taimaki wannan ɗan uwa namu, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Su kuma waɗannan ƴaƴa namu da shi wato iyalin shi wannan bawan Allah da suka rasu, Allah subhanahu wataala ya karɓi shahadar su, Allah ya karɓi shahadar su. A madadin wannan zuri'a mai albarka, wassalamu alaikum.